والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله والتابعين لنهجه إلى يوم الدين حق قدره دار العظيم. Manyan shugabanni, musamman shi kansa mai gidan bisa wannan taruwa mai albarka, ga gaggan shugabanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su wannan waje akan wannan manufa muhimmiya, wadda ita ce nuna soyayya da ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da tunda na zo na sami Sayyid Mustapha Arham, a gashi ashe sai Ibrahim ya shafa shi ma la'alla yana ciki ne ma sanda na zo. Ga dai gaggan malamai daban-daban wanda yake sun halarci wannan waje mai albarka, da baki ɗayan ƴan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa duk wanda yake masoyin manzon Allah babba ne. Saboda ne saboda yadda manzon Allah da kansa ya faɗa, wanda ya fi kowa a cikin halitta Allah gaskiya, ya faɗa cewa duk masoyinsa yana tare da shi. Kai kuma baka isa ka ga wanda yake tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ka ce ƙarami ne. Ba ƙarami tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ƙanƙantar ɗan adam ko duk ƙanƙantar halitta ya zama na tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama babba, ya zama babba. Domin abin da yake gudana a rayuwa ma shahidi ne akan haka. Yanzu misali aka ce ga shugaban ƙasa, amma sai ya zama an samu wani odilansa, manjo ne ko kyaftin ko abin da ya kama da haka, sai ka ga manya ma wanda sun ɗare shi ba iyaka a matsayi, kaga manjo general ko general yana kula da shi, saboda me? An ce odila ne na shugaban ƙasa, yana tare da shugaban ƙasa koyaushe. To balan da yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban ƙasa a yanzu ya iya mutuwa, a yanzu a iya tuɓe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa kullum gaba yake. Wato bitaraki ba littarakin tihau, yanda ya sai Yusuf Nabhani yake faɗa, shi yasa gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Mu gode wa Allah kan bai wanda ya mana ta irin wannan haɗuwa, haɗuwar da ginshiƙinta, harsashinta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ka gani a nan ya zo ne don ya nuna soyayyarsa da ƙaunarsa ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wannan taro taro ne da a iya cewa ba taro kamar sa. Ana ganin cewa taro na Arfa muhimmi ne, kaza da kaza. Ya zo a hadisai cewa Allah subhanahu wata'ala yana duba wanda suke tsaye a Arfa, yana nuna wa mala'iku su cewa kun ga wannan bayi nawa sun haɗu ne saboda ni, sun zo daga sassa daban-daban. Taron Arfa yana da girma, amma in muka duba a ilimce sai mu ga taron maulidi ya fi taron Arfa. Me yasa? Saboda taron maulidi taro ne na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma a ƙa'ida ta addinin musulunci, in aka nutsu za a gaba wani abu da za a yi da zai inganta in ba san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dan ka je Arfa sau 100 ba tare da san manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ba kai Arfa wadda ake buƙata ba. Saboda imani kansa, wanda shine sharadi a cikin komai, ya zo a hadisi ingantacce cewa baya inganta, ba a samunsa sai fa an so manzon Allah fiye da komai. La yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. To in imani da yake sharadi a komai, ba abin da yake inganta a musulunci in ba imani ba, musulunci ba zai inganta ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalna haba'an mansura, allazina kafaru a'maluhum kasarabin biqiyatin yahsibul gam'an ma'a hatta idza ja'ahu lam yajid shay'an wa wajada Allah indahu fa huwa fi hisaba. To idan imanin nan kansa ba zai inganta ba sai da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai kana hajji ma a ce ba zai inganta ba sai da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ashe san manzon Allah gaba yake da komai. Allah subhanahu wataala a Qur'ani ya faɗa mana abin da yasa aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, dan a san darajar manzon Allah. Bayan an yi imani da Allah da manzo, to a tsaya a san darajar manzon Allah, a girmama shi. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran, dan me? Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. An aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan halitta su san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su girmama shi, su ɗaukaka shi. Shi yasa Ashe ba abin da yake gabanmu irin mu ƙara tsayawa mu naci wajen riƙe son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai ƙoƙari duk irin ƙoƙarin da za mu yi wajen mu ga son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cuɗanya da zukatan mu. Tsaya mu ta salati gare shi, mu ta tsaya mu ta yabansa. Yadda Ibn Mahib yake faɗa a tamisin ishiriniya, ai ba ibada ya tafi tsarkaka irin tsayawa a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Madihu nabiyillahi askatta abudi lima hadha min farin wa farin wasudani. Duk ibada, inji Ibn Mahib, ba wadda tafi tsarkaka irin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa iyaka wajibi ne mu gane yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da sigogi. Idan za ka yi ibada, ya zama a ibada taka manzon Allah kake dubowa. Za ka yi ibadan nan ne dan manzon Allah ya yi. Za ka yi ta yanda manzon Allah ya yi, don ka san in dai ka yi ta yanda manzon Allah ya yi, to ka samu karɓuwa wajen Allah. Tunda Allah ya faɗa wa in tudi'uhu ta tadu. To wannan kaɗai ya isa babban yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ka nuna cewa ashe shi ne babban abun koyi. Shi ne babban abun koyi, saboda ya tare da kome lima haza min farin wa farlin wa sudadi. Dan akan yabi manzon a mutum tare a yabi halitta, amma lokacin da ake yaban halitta an san yana da wata tawaya, hali ne ya kama a yabe shi. A shugabannin da za ka samu an dage ana yabansu, wani shugaban sai kaga an faɗi ɗabi'unsa ɗaya, biyu, uku, duk ba masu kyau ba, amma ta yi kaɗai ana yabansa ne don neman wani abu nasa. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kome ɗin yana wajensa. Inna ma ana qasimu wallahu al-mu'ti. Yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala nake faɗa ne, diyarun liman fil halqi yudi wa yamna'u. Madina gida ne na wanda an ba shi damar bayarwa da hanawa a cikin halitta. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. A iya yabansa ta dangane da cewa mai bayarwa ne mai hanawa, amma ai babban ma maduba ai ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine cewa gaba ɗaya a halitta ba wanda ya tara sifofin ɗaukaka kamar su, ba wanda ya cancanci a ce yau halitta inda hankali an bi shi an yi koyi da shi kamar su, saboda shi kaɗai ne Allah ya lamince cewa matuƙar za a bi shi to za a kai. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Shine wanda Allah ya ce in an bi shi ko an yi wa Allah laifi Allah ya yafi. To manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake da wannan matsayin. Shi yasa ashe ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zara tsayawa ma mai koyi da shi. Babban yabo ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mun koyi da shi muna faɗa ne da lisanul hali, wanda ko yanda ake faɗa lisanul hali asdaqu min lisanil maqali, lisanul hali asdaqu min lisanil maqali. An ga ɗan adam masalan yana cin abu amma zuciyarsa ba daɗi da alama da kyar yake haɗewa, amma bakinsa yana cewa kai abincin nan da daɗi. Ai za a san cewa a'a haba inda daɗin a gani man a fuskarka ko ga gani man a halinka. Yasa ai ko yaushe lisanul hali asdaqu min lisanil maqal. Shi yasa babban abin da za mu yi, mu tsaya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu tsaya bin manzon Allah sau da ƙafa. Magabata da wannan suka azurta. San manzon Allah shi ya kawo azurta duk wanda ya azurta. Inda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne yake faɗa, fa ma ashqal maruna ghayra Muhammadin wa ma ashqul maruna til hararatu wa ma wajada al maruna ghayra Muhammadin fa Ahmad bin Rahman na rahmat. Shi yasa mu dage San manzon Allah shi kaɗai shi ne mafita. Yadda shi shehu ɗin radiyallahu ta'ala ne ke faɗa cewa ka tsaya san wani daban ba manzon Allah ba, cuta kai kake. Zalamun widadun gairu hubbi Muhammad, zalamun widadun gairu hubbi Muhammad. Wanda yake faɗa garamin ila gairil amini safahatu, ya ce za ka yi begen wani, za ka so wani ba manzon Allah ba, ai kayi wauta. Illa wanda za ka so shi saboda san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a wani wajen shehu radiyallahu ta'ala nake faɗa, wa hal yata'atta hubbu ghairi Muhammadin fa hubbu siwal mahil amayat wal siwa hubbi alil Mustafa wa sihabihi wa man kana siddiqan mata hasasal haq. Ai mai hankali zai ga ba wanda zai so sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai wanda za a so shi saboda san manzon Allah. Inda a Hausa ake faɗa ne, ba ka so uwa ka ce za ka ƙi ‘ya'yanta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar uwa ne yana da ‘ya'ya. Ɗanyen ‘ya'yansa irin Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗaya. Dole in an so shi a so su. Allah ya gane da mu, Allah ya mana jagora, Allah ya mana jagora yadda muka haɗa a nan, Allah ya haɗa mu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna abeban karɓa a wajensa. Ya zamo ya yi munna da zuwan mu gare shi. Allah ya mana jagora a dukkan lamurra waɗanda aka lissafa da zo mai addu'a ke faɗar wanda suka rasu, musamman shi ɗan uwan mai gidan Alhaji Lawan da ɗansa, to duk gaba ɗaya Allah jaddada rahama a gare su baki ɗayan waɗanda muka rasa, Allah jaddada rahama a gare su. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana haɗuwa ta gaba lami lafiya, muna abeban karɓa a wajensa, muna tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka alhairi da waɗannan gwalagwalan bayanai wanda
Bismillah.
yi mana bayani kuma ya jan hankalin mu a kai.